Dakarun sojoji masu aikin samar da tsaro da 'yan bindiga sun gwabza faɗa a jihar Zamfara. Aƙalla sojoji biyar da kuma 'yan bindiga da dama ne suka mutu yayin artabu da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu. Jaridar The Punch ta kawo rahoto cewa sojoji da 'yan bindiga sun yi artabu ne a kan hanyar Lilo Galubba da ke ƙaramar hukumar Gusau, jihar Zamfara. Rahotanni sun ce dakarun sojojin suna rakiyar 'yan kasuwa ne zuwa kasuwar Gusau lokacin da wata tawagar 'yan bindiga masu yawa ta yi musu kwanton ɓauna. Shaidu sun bayyana cewa maharan sun ɓoye ne a gefen hanya, inda daga bisani suka fito kwatsam suka fara harbi kan jerin motocin. Wani ganau ba jiyau ba, Muhammad Isa, ya ce fasinjoji da dama sun tsere don tsira da rayukansu. Sannan an samu rikici sosai, fasinjoji sun tsere cikin daji don tsira yayin da sojoji suka mayar da martani cikin gaggawa suka riƙa musayar wuta da 'yan bindigan. A cewar sa, a yayin musayar wutar sojoji biyar sun mutu tare da wasu 'yan bindiga da dama. Haka kuma wasu daga cikin fasinjojin sun samu raunuka kuma an garzaya da su zuwa babban asibitin Kartakoshi domin jinya. Sannan ya ƙara da cewa muna kan hanyar zuwa Gusau da rakiyar sojoji, 'yan bindiga da suka ɓoye sun fito suna kai mana hari. Sannan sojoji sun yi yunƙuri sosai wajen mayar da martani, suka kashe da dama daga cikin 'yan bindigan, amma abin baƙin ciki sojoji biyar sun rasa rayukansu. Wasu fasinjoji sun samu rauni sosai, amma da yawa daga cikinmu mun tsira lafiya. Da 'yan bindigan suka ga sun fara fuskantar rashin nasara sai suka ja da baya suka koma maɓoyarsu. Sannan da aka tuntuɓi jami'in yaɗa labarai na rundunar sojoji Kyaftin David Adewusi, ya ce bai samu rahoton lamarin ba tukunna, amma ya yi alƙawarin zai bayar da bayani daga baya.